So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsarabar Juma'a sabon salo. A wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani, Edge part 2. A satin da ya gabata, cikin iko da nufi da yarda da Ubangiji, Allah ya ba mu ikon gara ganin wata Juma'a. Inda na yi alƙawarin cewa za mu ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi edge. Za ku ce, to me yasa shi wannan edge har yanzu ma an kasa gama shi a bidiyo ɗaya, kuma bidiyo mai tsayi? Dalili tun daga nan ya gane, ko ya kamata ka gane cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci. In fact, lokacin da ka samu edge, so duk wani matsala kuma na trading, ina tunanin cewa ka gama da shi. Me yasa nace ka gama da shi? Duk wani issue da zai iya taso ma a trading daga nan har gaban abada, baka buƙatar kowa, zaka iya gyara abunka. So a yau, kamar yadda muka yi alƙawari, za mu yi magana akan, mun yi magana akan shi wancan edge ba, za mu yi magana bayan ka gama backtesting, sai me? Yanzu ka samu datar ka, ka duba one year data ko 2 years ko 3 years, ka gama gano within wannan lokacin na previous abin da ya faru, ga abubuwan da suke yi, ka cire win rate, ka cire kaza, ka cire kaza, ka cire kaza. Za mu ɗan ɗauki wani ba wani abu kawai mu bada misalin shi, sai mu building abin da za mu yi na gaba a kai. Sai muka gano cewa average risk to reward ratio da muke samu a testing da muka yi na backtesting, muna da 1 ratio 3, muna da win rate 70, muna da win rate, let's say, 40%, muna da win rate 40%. Then muna da losing streak, mu kira shi LST, losing streak ɗinmu 4, winning streak ɗinmu, let's say, 6 6. Sai mu ce a nan win rate ɗinmu sai ya zama 60%. Okay, misali sai mu ce wannan duk a cikin datar da muka nemo ne. Session ɗin da muka samu wanda ya fi New York shine ya fi tafiya. Watannin da suka fi mana aiki, let's say January, February, banda January, February to September, su ne watan da suka fi mana aiki. Za mu yi building misalin mu based on wannan abin a misali. So bayan ka gama zuwa ka yi backtesting ɗinka, ka samu datar ka, next thing abin da ya kamata ka yi shine ka zo ka zauna ka yi forward testing. Like ka samu strategy, now you have to understand wannan strategy naka ya yake in and out, wanda shine matsalar da muke samu da yawa. Ba ma buƙatar ko son mu bashi lokacin da ya dace. Kawai mu burin mu mun gama koya, bari mu sa kuɗi kawai mu je mu fara trading, ba tare da mun gama sanin menene matsalar mu, ina ce inda matsalar mu take ba, ina muka dosa, ina zamu, duk ba mu sani ba. Da irin wannan shi yasa muke samun, wato cikin sauƙi ake iya manipulating tunaninmu. Me dalili? Shine saboda kawai zaka zo zaka ni da kai muna trading GBP USD misali, kawai sai ka na zo na ce ina yin buying, kawai sai kai kuma kana neman selling, sai ka ce, "A'a, ai saboda Dr. Algo ne, yanzu kawai bari in yi buying," which is baka bukata. Babu ruwanka da Dr. Algo, babu ruwanka da na gaba gaban Dr. Algo. Idan ka zo zaka yi trading, kanka ya kamata ka kalla, kuma babu wanda ko dalilin da zai iya baka ka samu wannan damar na fahimtar cewa, okay, ya kamata in kalli kaina ne in yi abina based on wannan. Ka samu wannan nutsuwa a zuciyarka, ka kuma tsaya a gaban kowa kai trading. Yanzu ni ba inda ba zan je in yi trading ba a rayuwa, duk duniya ba a gaban wanda ba zan tsaya in yi trading ba. Kuma ko na losing ko na winning, ba abin da ya shafe ni, na san menene nake yi. So ko losing ko winning, za ka ga ba zai zo ya dinga ɗaga ma hankali kai ƙoƙarin cewa sai ka daina losing din ba ma gaba ɗaya. Kai ta trying kai avoiding abin da shi is inevitable, ba yadda za ka yi. So bayan ka gama wannan, abin da za ka yi fara taimakon ka bayan ka gama back testing is forward testing. Forward testing, forward test, mun ambace su a wancan satin da ya wuce, suna tare da tape reading. Tape reading ta yiwu in ka riga ka yi forward testing ma, ka mai da hankali a kanka, zai iya, ko in ka yi forward testing ko da na wata 2 ne, tape reading din za ka iya yin shi ko na wata ɗaya ne. So menene forward testing? Shi yadda ake, yanzu ka gama haɗa model ɗinka, ka cire strategy ka, za ka zo ka nemi demo. Like you guys, babu buƙatar wannan saurin. Duk wannan saurin da ake ba me ba shi da wani dalili ba, saboda sauri ne ba wajen zuwa, kamar zai zama ma hutun jaki da kaya ne. Za ka ta ɓata lokacinka a banza ba tare da kaga canji a cikin rayuwar trading ɗin naka ba, saboda ka bar gini tun ran zane. So sai kai forward testing, sai kai analysis ɗinka based on wannan abubuwan, kai analysis ɗinka based on wannan abubuwan, sai ka zo ka ce, to shikenan, ga forward testing, ga tape reading, yanzu bari in yi testing ɗinsu.
Babu buƙatar yanzu ka mai da hankalinka akan win rate da waye da waye. Kawai dai analysis ɗinka na 3R da wannan shine matsalar ka yanzu. Ya result ɗin zai zo an haɗa waje ɗaya yanzu ba matsalar ka ba ne. Zaka ce to ai kuma ka sa su, zan yi bayanin su kuma a ina za su zo dalili, saboda in ka zo live wa'annan su za su zo a farko kafin wannan, saboda shi wannan ka riga ka gama yin shi, wannan shine zaka ci gaba da yi har gaban abada. So sai ka analysis ɗinka, ka nemo analysis ɗinka, ka cire session ɗinka, ka yi komai, ka nemi 3R ɗinka, ka yi analysis, sai ka shiga trade ɗin da demo, ka yi managing trade ɗinka har zuwa lokacin da zai fita, ko winning ko losing. Wannan shi ake kira forward testing. Kana testing wannan abin naka forward to abin da yake faruwa a kasuwa. Wancan baya muka koma back testing, wannan kuma yanzu abin da yake faruwa ne. To a tape reading shi ma abin da yake faruwa za ka yi testing, amma shi ne bambancinsa da forward testing, shi ba a shiga trade. Za ka yi analysis ɗin kai komai, ka zauna kawai ka kalli trade ɗin daki daki daki, ya je delivering yadda zai je. In swing trader ne kai, ka ci gaba da managing ɗin shi a matsayin swing har ya je ya delivering, ko da losing ne ko winning. Sai ka ce to me amfanin shi? Amfanin shi hakan shine zai sa ka saba da kallon kasuwa da yadda kasuwa take delivering. Wannan shine zai sa idan ka shiga nan ka ce ka yi selling, sai aka taura, in aka juyo nan wajen ba za ka gudu ba. Kar ka shiga cikin wannan tawagar. Akwai tawagar daga an taho, suna ganin an dawo, ana dawowa wannan dan pullback din, sai fuhu su gudu, sai kuma suna fita sai trade da ci gaba da tafiya. To ba za ka samu wannan irin ɗabi'a ba, saboda ka san market cewa ga yadda take delivery. Ka san cewa kawai ba na shiga selling lu kawai za a tafi selling ba, a'a, ba haka yake ba. So tape reading zai taimaka ma ka yi wannan. So bayan ka yi wannan, kaga ka haɗa data ka, yanzu data ta haɗu, back testing, tape reading, forward testing, ka ciro datocinka. So yanzu za ka zo ka yi amfani da wa'annan data set naka kuma sai ka yi building trading plan. Trading plan. Trading plan. Mun sani cewa duk duniya babu wani abu da yake tafiya daidai wa daidai yadda ya kamata sama da trading plan. Trading plan. To ya za a yi trading plan? Datar ka tana nan, sai ga akan me da ka je kai analysis ɗinka fa, ba zuwa kai ka duba kowace kasuwa ba. In na ce kowace kasuwa, ina nufin kowace pair. Ka duba Euro USD, SHC, YY, kaza kaza, duk ka duba su. A'a, ɗaya ka cira ko biyu ka je kai abin ka. To based on wannan zaka zo kai trade plan ɗinka. Me kake buƙata a trade plan? Rubutun ba zai ɗauke mu ba, kada mu missing. Saboda haka idan kana sauraro na, kamata ka nemi abin rubutu yanzu, sai in ba su daki daki ka dinga sawa, saboda kawai zan baka ɗakin ne. In na baka, zaka je ka kuma ka cire based on data ka da take. Abu na farko da zaka fara yi shine wane pair zaka yi trading. Ɗaya, Euro USD nake trading, GBP nake trading, wane pair ne kai ka sani, kuma yana da alaƙa da dalilin da yasa ka sani, kuma kowa da nashi da wanda zai yi mai. Na ga, to ya haka? Eh, kowa da nashi da wanda zai mai. Ai mun san da cewa sessions muke da su, muna da session, muna da Asian session, muna da London, muna da New York. Kowa zai kalli time ɗinsa. Wani a lokacin Asia yake time, yake da lokaci. In ka kalli wannan, best shawara da ya kamata ka bashi shine ya je ya ɗauki GBP JPY pairs ya yi amfani da su, saboda wannan ne lokacin su da suka fi aka fi samun volatility a cikin kasuwa. To ka yi selecting pair ɗinka based on lokacin da kaga cewa shine ya switching da kai. Pair na farko. Na biyu, wanda lokaci kake trading yana alaƙe da pair ɗinka. Na uku, bayan ka cire pair ɗinka da lokacin da kake trading, sai ka zo ka ce to shikenan, ni idan na zo a rana sau nawa nake shiga trade? Sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Kai ka san yadda za ka cire kanka. Eh, sau ɗaya nake shiga trade ko sau biyu nake shiga trade. Sau biyun nan a iya session ɗin da nake trading shine lokaci da na faɗa na baya. Shin a iya London nake trade ɗina biyu, ko kuma a zan yi trading pair kaza a London, pair kaza a New York? Trade biyu, trade biyu ni nake ɗauka. Misali ne, ka cire trade biyun ka. So wace kasada kake yi a rana? Me risk management ɗinka da kake kasadarwa a rana? A rana da muna ƙasan yanzu risk, menene risk management da kake cirewa a rana gaba ɗaya? To ni risk management ɗina shine ina risking misali 2% a rana. Wancan 2 trade ɗin da nake ɗauka, zan yi risking 1% a trade ɗin farko, 1% a trade na biyu. Ko kuma a ni trade ɗaya nake ɗauka, duka 2% nake riski a lokaci ɗaya. So da wannan risk ɗin za ka yi building kuma nawa kake kasadarwa gaba ɗaya the whole week. Ya kamata ka samu wannan range a sati.
Sai ka ce, to a ya me buƙata na sai na san tun na kullum? Akwai dalili. Kowane ɗan adam ɗan adam ne, kuma shi sa aka kira shi ajizi in ji Bahaushe. Ana kaiwa level level level, za ka yi ta girma a trading, duk matsayin girman da kai. Wannan wani reality ne. Ku kula da duk bidiyon da zamu yi, muna ciro wani reality na gaskiya da ba za ka gan shi online ba. Kana mistake, ba a daina mistake a trading. So wani abu zai zo, wani abu ya faru, ka je kai mistake ko ka je kai wani abu out of control da zai sa a wannan satin sai kai reaching, kana risking, misali, let's say maximum risk ɗinka na sati 5% ne ko 6%, sai ka zo a kwana 2 ka je kai wannan kasadar. Kenan ka je ka yi over trade saɓanin trade ɗinka, ka yi violating plan naka ko wani abu makamancin wannan abu. Mafi a'ala a nan shine kai wa kanka discipline. Sai ka ya za ka samo da kanka discipline? Shine sai ka dinga kai da kanka, sai ka dinga yi wa kanka hukunci. Kana yin wannan, to sai ka tafi hutu gaskiya, ka jira sai ka goma ka gano inda matsalar ka take. Ya inda matsalar taka take shine abu na gaba da za mu tattauna bayan mun gama da wannan trading plan ɗin. Su ka cire na sati, sai ka cire na wata. Wa'annan duk kana buƙatar su, kuma dalilinsa shine duk lokacin da saɓani ya zo, ka samu akasin haka, kai reaching wannan level ɗin, ka haƙura, ka haƙura. In baka ji ba fa, in baka ji ba ba za ka ji ba. Menene ake cewa ne? So ka dai kun gane me nake nufi. Ka haƙura, ka zauna lafiya. So bayan ka cire kasadar ka, ka ajiye wannan, sai ka ce, to shikenan, menene risk to reward ratio ɗinka da kake targeting? Shin in ka shiga trade, kai nawa ne kake targeting? A 3R nake shiga trade, waye nake shiga? Wannan zaka same shi a data ka da kaje kai backtesting ne. Saboda in ka samu sa, idan a lokacin da kai backtesting win ratio ɗinka o like win rate ɗinka 4% ne, kana amfani da 30% ma, kana amfani da 1 ratio 3 kana trade ɗinka, yana nufin in ka ɗauki trade 10, bakwai faɗuwa za ka yi, uku za ka samu, amma you still remain in profit 3R. Idan ka zo kana live trade fa, kuma baka amfani da wannan 3R ɗin, ka koma amfani da 1 ratio 1 ko 1 ratio 2, za ka sha wahala, da wahala ka ƙare a cikin wannan kasadar, a cikin wannan ribar da kake tunani. So it's all about kai winning, kai winning, kai winning. A ba shi ba ne ake kalla a trading. What ake focusing when it come to wannan ending up in that profit is how much amount are you losing lokacin da kake losing, then nawa kake winning lokacin da kake samu. Idan zan zo yi trade 10 ko tara in faɗi, ina kasadar da kwandala ɗai, ina neman ribar ₦30, duk na faɗi taran nan, na zo na yi winning trade ɗaya ba ya mai mun da kuɗi na, kuma na kasance a cikin profit. So ba kasafai kamata ka fiye damuwa da wannan faɗuwar ba. Amma me yasa mutanen mu suke damuwa da ita? Saboda baka da data, baka san me kake ba, kawai kai tsaye sakaka. Kamar yadda na faɗa satin da ya wuce, da kai da ɗan mai gambling duka duk abu da mai casino duk ɗaya kuke, saboda baka san me kake ba, kawai tafiya kake yi zakaka. So ka cire wannan kenan. Shi plan tsari ne na yadda za ka shiga trade. Sai ka ce, to shikenan, in na shiga, sai ka nemo kanka dalili. In na yi reaching trade ɗina na yau na rana, so kawai bari in tafi in je in yi game, ko a bari in tafi wani activities ɗina. Saboda in zaka zauna a kusa da chart ɗin, zaka samu issue, ƙarshe wani abu zai ƙara ɗibar ka, ka je kai abun da ba daidai ba ne ba. So kaga ka shiryo plan ɗinka, ka shiryo plan ɗinka, sai ka ɗauko rules ɗinka, sai ka yi merging nasu. Sai ka ce, to shikenan, idan ban ga wannan, na zo na cire risk ɗina, so meye dalilan da yake sa na shiga trade? Wato PDRS ko ma dai me dai entry criteria naka, meye dalilan kuma da yake sa nake fita daga trade? So sai na ga kaza da kaza zan shiga, in ban ga kaza kaza da ba, ba zan shiga ba. Kaga sai na ga kaza da kaza zan shiga, wannan plan ne. In ban gani ba, ba zan shiga ba, rules ne. So duka kaga abu ne da suke a waje ɗaya, kuma discipline kaɗai zai taimake ka akan tabbatar da wannan. So kaga ka gama cire cewa okay, to shikenan, in na kaza da kaza, ka cire entry criteria ɗinka. So ya plan ɗinka yake daga tashi? Na farko, based on wane time frame kake amfani da shi ka yi analysis, wane time frame kake amfani da shi ka shiga trade. Sannan a lokacin da kake yin trade, kake targeting 3R, shin kai kana yin break even ko ba ka yi? Duk irin wannan abubuwan sai ka tsara su a dunkule. Kana buƙatar ƙarin bayani sosai yadda plan yake, ka duba YouTube ɗina am Dr. Algo, akwai bidiyo da na da yadda za ka tsara shi daki by daki. Wannan shine mataki. Plan yana nufin tsari. Wannan duka tsarikan da kake yi kafin ka shiga trade, da kan ka shiga, da me yake sa ka shiga, da duka me kake trade, nawa kake kasadarwa, nawa kake nema, yaushe kake yi, me ba ka yi, me kake, su ne plan ɗinka. Sai ka tsara su Kuma sai ka shirya su, ka ajiye su a waje ɗaya. Abin da zai backing wannan up su working together shine trading journal. Trading journal, ko let's say mu kira shi da journal or journaling. Me bambancin shi kuma da trading plan? Abin da kawai yake trading plan shi zaka zo kai reflecting akan wannan. Trading journal honestly yana ɗaya daga cikin abin da yake da cire a trading. Amma ka sani, idan baka trading journal, idan baka da trading journal, so there is a high chances na cewa, musamman if you are a beginner or intermediate, za ka canza strategy wata rana. In baka canza strategy ba, za ka yi ta tsallaka academy kala kala, kai ta zuwa neman koyon ilimi. Menene trading journal? Trading journal shi record ne da ake ajiye shi na mai activities ɗin da ka yi kafin shiga trade da bayan ka gama trade. Misali, wane currency pair kai wannan trade ɗin da shi a lokacin, nawa ka kasadar, nawa kai targeting, screenshot na before kafin ka shiga trade ɗin and after da ka shiga trade ɗin, dalilan da ya sa ka shiga trade ɗin, wane session ka shiga trade ɗin, sai kuma ka ɗan ajiye wannan ɗan mafi sauƙi kenan tun trading journal. Sai kuma ka ɗan ajiye wani wato description cewa okay, to shikenan, lokacin da na zo na shiga wannan trade ɗin, gaskiya ina jin tsoro, amma kuma da ya fara tafiya sai na daina jin wannan tsoron. Me dalili? Saboda na tuno cewa fa da kaza da kaza da kaza ɗina sun haɗu, kuma ina da high probability na cewa wannan like high probability entry ne. Menene compared to data ta? Yanzu ku fahimci duk abin da muke yi muna koma kan waccan data ne. Still har yanzu muna kai komo a cikin edge. Duka wannan abin yana cikin yadda za ka yi building edge ɗinka. So yana ciki. Saboda haka da na tuno na ga wannan kuma na gansu saboda su na shiga trade ɗin nan, kawai sai na ji hankali na ya kwanta, kuma na yi kasa da na yi risking daidai abin da na saba risking based on plan ɗina da komai. Shi yasa ka gama, ka ga trade ya yi kyau, sai kafin ka shiga kenan. Bayan an gama, sai ka zo ka sa screenshot ɗinka na an gama, nawa ka samu, nawa, menene matsalar, ta ya aka trade ɗin ya delivery. Idan trade ɗin bai yi kyau ba, za ka zo kai wannan bayanin: na yi losing saboda me? Na ga abu kaza da kaza da kaza da kaza da kaza su na gani na shiga trade ɗin, da time frame kaza ya haɗu da kaza, suka shigo kaza, suka yi wane ne. Za ku ga cewa kamar ina dunkule magana da sauri, ban san mu tattare abin, amma dai dole ka dinga mai da hankali ka fahimci menene, ka dinga jotting, za ka cire abinka. Shi ma wannan magana da nake na trading journal shi shi kadai, in ka je YouTube ɗina am Dr. Algo, kai searching step by step yadda zan yi trading journal, za ka ga akwai bidiyo yadda na yi da kuma template da na ma bayar cewa za ka iya amfani da shi ko da ba na rubutu ba, ka yi keeping trading journal naka. So sai ka ce to shikenan na yi. Ni personally ba ma na iya nuna trading cikin trading journal ɗina, saboda akwai wata ranar da in na zo na trading ko wani trade ɗin da ne ko wani journal ɗin da na yi, kun san kawai abin da nake rubuta ko a ciki, kawai na zo zan ce kai amma dai banza ne kai. Haka nake gaya wa kaina. Ina shigowa na buɗe, kawai raina zai ɓaci. To me yasa zan na zama banza? Ya za a yi kai abu kaza ma ya ai? So shi trading journal wani mutum ne abokinka da za ku dinga tattauna da shi domin me? Gane matsatsalinka da gyaro gano gyaranka. Saboda haka personal abu ne, kar kuma ka zama mai yi wa kanka ƙarya. In ka zo kana trading journal, ka je ka yi screenshot na before and after trade ɗinka, ka yi losing kawai, sai kuma kai ka zo ka rubuta ka yi winning. Kanka ka yaudara, ba kowa ba, kanka ka cuta. Me yasa zai yi ma amfani? Ku tuna na gaya muku cewa a datar ka kana da losing streak, idan ka reaching wannan ko kai reaching risk ɗinka kaza, ka ɗau hutu. To wannan hutun na me? Ba inda za ka yi ka zo ka gano inda matsalar ka take sai trading journal. Ba strategy za ka canja ba, ba model za ka canja ba. Matsalar ta yiwu tana cikin nan, in ka bibiya ma kai ne. In strategy ma yake buƙatar adjustment, a cikin nan za ka gano. Saboda me? Kana zuwa in ka zo ka dinga refining duk sati. Na gaya muku backtesting da muka yi magana sati da ya wuce, na ce duk sati in ka zo ka gama wancan na shekarar, za ka dinga backtesting previous week, kai refining me kai backtesting, ka kuma duba trading journal ɗinka. So kana dawowa trading journal, sai ka zo ka tarar da cewa okay, yanzu wannan abu ba shi nake yi da nake ta samu, amma yanzu ya canja, na kuma kasa gano kanshi, me yake faruwa? To kenan yanzu duk lokacin da abu kaza abu kaza ya faɗu, sai na jira kaza ya faru shine yake kaza.
Saboda wani lokacin zaka zo ga shi ɗin kake yi, amma trade ɗin sai an taɓa SL ɗinka, sai kuma a zo a tafi abin nan, a tafi TP ɗinka. So in ka je ka duba, sai ga to ai dan adjustment ya kamata in yi, maybe dan time ɗin zan matsa, ko kuma yanzu bari dan jira ai kaza ko. Amma akan wannan kawai wani shikenan sai ya je koma, sai ya biya kuɗi, sai ya ƙara joining academy. Me yasa? Bai da wannan, bai san da zai iya gano matsalarsa ba. Kwatankwacin ka da kai da baka da wannan, da misalin kamar mutum da yake da gida ne mai ceiling, bai san inda ceiling ɗinsa yake ba. Kana cikin ɗaki amma baka san inda ceiling ɗin kwanon ka yake ba. Kawai damina ta zo, sai kwanon ka ya fara leaking. Da ya fara leaking, ka zo ka tarar da leaking, ruwa yana zuba, baka san inda zaka yi ka gyara kwanon ka ba. Saboda haka anan dole ka tashi ka canja gida, ko kuma ra'ayinka ma ya nuna maka canja gida. To inda matsalar take anan, ka canja gida. Na farko, kana da gidan da zaka canja? In kana da shi da ka je, dole yanzu sai ka yi aiki. Me aikin? Sai ka yi sabo da wa'annan mutanen da suke wannan unguwar. To kwatankwacin sa ne ga wannan. Wanda ka gano ma ka ga a lokacin shi kai kana losing, shi yana winning, ka ce cewa yanzu bari in je in koyi nasa. Shi ma ka je ka koyi nasa, sai ka ba shi lokaci ka yi mastering ɗinsa, sai dai ka yi wannan ɗin. In kuma baka yi ba, shi ma ba zai zama ba constantly ba. Ko ka yi sa an zo ana cikin winning streak, ka je ka tarar da shi, za a zo a shiga bad yanayi. In a shiga wannan bad yanayi, za ka rasa yadda za ka yi, shi ma sai ka canja. Ba haka ake ba. Gyaran ka yana nan, sai za ka zo ka ɗauki gyaran ka. Amma idan ɗakin ka ne, ka san inda kwanon ka yake, ya zo fara leaking, menene dan ɗaye man nan na ƙarshe, shi za ka je ka siyo. Kawai ka hau sama ko ka sa wani ma ɗan ya liƙe ma, shikenan fa ka wuce ishe. To ɗan gyara ne, ɗan adjustment za ka zo ka yi wa kanka, shikenan sai ka zo ka nemo inda bakin zaren matsalar ka yake. Idan ka samu wa'annan ka haɗe su waje ɗaya, kana da backtested data, kana da trading plan, kana da trading journal ɗinka da kake keeping, kana da model ɗinka daga strategy dama ka ciro model, abin da ya ma ragowa kawai shine yanzu ka samu cikakken bayani akan psychology. Shi wannan psychology wasu abubuwa ne da suke tattare da wannan, wanda su kuma za su iya sa ma tsoro, fargaba, haɗama da ya za ka yi kai avoiding ɗinsu. Su ma daga cikin wa'annan za a fitar ma da su. In ka haɗe wannan, su ake kira da edge. Kana da datar ka, datar ka ta gaya ma ga abin da take yi, ka yi backtesting. Babu wani mutum a duniya da ya zo ya canja ma ra'ayi, saboda kai kana yin abin ka based on abin da ka san kake data shi kenan. Za ka yi trading ɗinka, kuma ko kana losing ko kana winning, ba za ka damu ba, saboda ka san at the end of the day hankalinka kwance. Ka san win rate ɗinka misali 30% ne, losing ɗinka 70%. Kuma based on losing streak da winning streak ɗinka a jere suke zuwa. In ka fara losing streak bakwai a jere za ka yi su, sai aka zo kawai ka fara yin wannan losing streak ɗin, kana cikin bakwan nan, wanda ya zo bai san ka ba, ya zo zai ga duk hankalinsa ya tashi, kana ta losing, kana kai, ba zai dame ka ba, saboda a nan wajen za ka yi amfani da risk management da money management ma ka rage asarar taka. Saboda in ka ankara da wannan, kai ka san kana yin trade ɗaya losing, biyu losing, uku losing, kai ka san ka shigo losing streak. Ragowar trade hudun sai ka fara rage risk ɗinka, amma kuma target ɗinka ya zama yadda yake. Abin logic ne. So sai ga maimakon ka ƙare ka yi losing percent 7%, sai ka ƙare a wajen maybe 5.5% ko 6%. So duk yadda ka samu trade ukun nan, biyu ma, ko in ka samu trade ka ƙare a 1 point ko 5.5 ko 5%, in ka zo ka samu trade ukun nan kai winning ɗinka, kana targeting 3 3% ko 2 2%, za ka ga trade ukun nan wajen 6% ko 7% za ka zo ka samu, ko 9%. Kaga 9% minus 7 is equal to 3, still kana cikin mai profit. To wa zai zo ya dinga canja ma ra'ayi? Amma in baka da wannan magana ta gaskiya, ba za ka gane me kake ba, ba za ka san inda matsalar ka take ba, ba kuma za ka tsaya a waje ɗaya ba. Sannan za ka shi wancan yana ganin ka hankalin su tashi, kai kuma hankalin ka a kwance, kana yin abunka, ba abin da ya shafe ka. Abin da kawai zai daga ma hankali, sai aka tafi trade na takwas, shi ma kaga losing, na tara sai kaga losing, na 10 ma kaga losing. To yanzu fa akwai matsala. Ina matsalar take? Ba cewa aka yi ba canza academy ba, mun faɗe ta a baya. Dawo ɗau hutu, dawo trading journal, za ka gane inda matsalar ka take, sai kai refining ka dawo. Business ne trading, sai ka ɗauke shi business, sai ka ɗauke shi business. So insha Allah mun kusa gama H. Abu na ƙarshe da zamu yi a cikin H nan shine wannan magana akan psychology din da yanayin irin tunanin da muke zuwa da shi da abin da zai sa mu daina jin wannan tsoron da sauransu, sai mu rufe H kenan. Za mu haɗu a sati na gaba insha Allah. Kamar yadda na faɗa, idan kuna da questions, za ku ci gaba da dropping questions ɗinku. In Allah ya za mu haɗu da ku a AlgoCast, za mu ɗauki questions ɗaya bayan ɗaya mu ba ku amsoshinsu. Idan wannan bidiyon ya amfane ka, lallai kai sharing, kai liking, kai dropping comment, ka tura 'yan uwa su ma su ƙaru. Sannan kada ka manta kai subscribing YouTube channel ɗina. Na gode.